Murja ta sake komawa prison, Saifan ta cicciki Hadiza Gabon kan rashin yabawa wanda ya mata waƙa. Abala ya bi tafiyar Rarara, ya bi Kwankwaso. Labarin da muke samu shine kotu ta sake aikiwa da Murja Ibrahim da sauran 'yan TikTok ɗin da aka garkame gidan yari har zuwa 2 ga watan Maris ɗin shekarar nan. Wanda abokan laifin nata sun haɗa da abokinta Mai Shirya da Aminu BBC da kuma mawaƙin Adaidaita nan.
Kai na an saka ta ciki. Tana wurin da.
Ba matsala, wannan daban, wannan
Eh wallahi tana kurna ma yas na sani. Wallahi na sani. Tana wata mata ta ba mare da
Yarta tana da 'ya ne?
Tana da 'ya mana. Kurna a kurna take yes. Gaskiya ne.
Lelan kaya ne.
Yawa sun dawo. Sun dawo. Sun dawo yalla bai. Yalla bai. Sun dawo. Dan Allah ranka ne. Ci albarka dan Allah ranka. Ofisa. Ofisa dan Allah. Dan Allah ofisa ku tsaya.
Allah ku tsaya. Murja ki kwantar da hankali ki sun dawo dan Allah
ku shi ne murja ke ma ki shi kawai.
A dakata.
A dakata. Dan Allah ku tsaya. Dan Allah ku shine. Kai tsaye za su gaya ma ba aikin Allah ne.
Assalamu alaikum ɗan uwa mu musulmai. Yanzu mun dawo daga shari'a Murjanatu Ibrahim Kunya ni da ɗan uwan aiki na wacce aka sani da Aminu Kafi Giwa a MTK ne ke jawabi. Gaskiya gaskiya domin Allah ba a so a yi wa Murja adalci. Ana haɗa target da maganganu kaza kaza kaza. Yanzu dai a taƙaice yanke muku shari'a an ƙara mai da ita gidan yari sai ranar 2 ga wata uku kenan za a dawo shari'a. To Allah Ubangiji ya sa iya bakin wani kenan.
Alamu na nuna TikTok ta fara ɗaukar saiti duba da ake tankaɗe da rairaya ana kwamushe duk wanda suke rashin daida a cikin manhajar. Duk da dai wasu na ganin akwai waɗanda har yanzu tankaɗen bai zo kansu ba, irin su Safara'u, Ado Gwanja da Ummi Shakira. Duk da sunansu ya zo a takardar farko da ta fito tare da Murjan. A yayin da wasu kuma ke ganin mawaƙin a daidai ta nan ba shi ya kamata a kama ba, duba da shi waƙar saye yan TikTok ɗin ne suka ƙirƙirar mata rawar baɗala da ta shafa masa kashin kaji. Kamar yadda Mufida Rashid ta bayyana jaruma Sama M Inuwa a matsayin wacce ta ƙirƙirar rawar baɗalar a wata wallafa da ta yi jim kaɗan bayan kama mawaƙin. Inda ta wallafa bidiyon Samhan tana rawar gami da rubuta. Ai ba su riƙe kamata a kwamishe ba, ga wacce ta koyar da rawar nan uwan uwan gale, ita ce ta farko da ta saka challenge ɗin, sannan kuma ta koya musu rawar.
A daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa ni riƙe ni nan, in har ka sake ni zan iya macewa.
Daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa kin ɗan gani. Aya.
Kaga kamin magani.
Ba na so in taɓa ne.
Kamin magani ni dai.
Aya cutar zamani.
Wayo na wani.
Zan miki magani ke dai.
Wash ciwo ya kamin.
Gani da lakanin.
Ka min abin ni dai.
To dama ita doka ba wanda ta ƙyale sai wanda ya bi ta, da sannan sahun kowa zai daidaita, dama rashin yi ne barna, amma tunda an fara da sannan damben ƙasa shi ma zai ji mai. A nan kuma wannan jarumin TikTok ɗin ce da aka fi sani da Saifan mai kyau ta fito ta raddi cikin kakkausan murya ga Hadiza Gabon kan bidiyon da aka gani tana karɓar rashin yabawa ga wani mawaƙi da ya mata waƙoƙi har bakwai, lamarin da bai yi wa jama'a da dama daɗi ba.
Assalamu.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Akwai wani bidiyo da yake ta trending wanda ba sai na kira muku suna ba. Akwai wani bawan Allah da ya zo daga wani gari, ya zo nan Kaduna ba tare da ya san kowa ba, yayi waƙoƙinsa har guda bakwai. Ya kama wata jaruma daga cikin jaruman Kannywood. Saboda kawai tana burge shi, ya mata waƙoƙi har guda bakwai. Ya zo garin nan bai san kowa bai dinga kwana a wajen 'yan kato da gora. Bai wa Allah da ya kama wannan waƙoƙin ba ta nan, ta yi tafiya. Ya jira ta har ta dawo, ya ɗauki waƙoƙin nan ya kai mata. Abun kunya da abun kunya a wai Arewa celebrities, wai ta fito tana bidiyo, har ana yin bidiyo fa, wai tana ce mai ita ba ta son waƙa, me yasa zai mata waƙa, ita she is not fan of waƙoƙi, ta ba ta jin. Bayan mu da mutane duniya sun san da cewa kin kai ne ya miki wa'annan waƙoƙin. Mu me yasa ba a mana waƙa ba? Saboda ba mu kai a mana waƙa ba, saboda soyayyar da yake nuna miki ya zo ya miki waƙoƙi har guda bakwai. Menene kuɗi? Habba celebrities ɗin arewa, menene kuɗi? Wallahi tallahi yanzu da yamman nan maganan da nake muku, ku je page, akwai wani page na muta sunan bawan Allah, wani na dan kuɗi nan da yake post ɗin abubuwan su. Nan Davido yau da yamman nan ya ɗauka miliyan 1 ba wani mai keke napep kyauta, saboda kawai mai keke napep ɗin an nuno shi duka ya sa keken shi ya ɗan sassa hotunan Davido, saboda daɗin wannan abin ya ɗauka 1 miliyan ya bashi. Amma wai mu Arewa celebrities ga girman kai na ɗaya. Ko na ɗaya mutum ya yi kaɗan ya ji ya muku liking, ya muku comment, kuma ya reply. In dai mutum ba ɗan Kannywood ba ne, ƙarya kake ka je ka masa liking su ma respond, ba ka isa ba. Ko su waye suke kallon fim ɗin idan kun yi oho ban gane ba. Da kuke za ku kuke yin wannan fim ɗin, mu fa muke zama mu kalla fim ɗin, ba ku kuke kallo ba, amma kuma mu ne shashasha, mu ne banza idanuwanku. Wallahi tallahi Arewa celebrities kusan abin da kuke girman kai ba abin da yake rage muku ba ce yana rage muku kima da daraja wajen mutane. Menene kuɗi? Dududu mutumin nan ko biki bashi wani abu ba, kiya bashi 500,000 dai, 500,000 ɗin banza dai a kuɗin ki. Ki ce mai gashi ya je kin gode, ko da a ce ba za ki ji waƙar ba. Amma abun kunya bidiyo na ta yawo wai ke biki sa ya miki waƙa ba, ba sai na tsaya ina kiran suna ba. Amma gaskiyar magana Arewa celebrities abin da kuke yi muku dace bai dace ba kwata-kwata, ko babu komai mu da kuke ɗauka banzayen nan mu ne fans ɗinku, mu ne muke zama mu kalla fim ɗinku, ba wai 'yan Kano ɗinku ba ne suke za suna kallon fim ɗinku. Amma mu ne banzaye, daga zarar yarinya ta fara ɗaukaka a Kannywood, ta siya ɗan mota, ta siya gida, shikenan kowa ɗan iska na idanuwanta. Na rantse da Allah kusan da yake muku ciwo, ku daina wannan girman kai. Shi yasa ba ko da yaushe kuke ci gaba ba. Ga 'yan kuɗin nan mutum zai fara waƙa ɗaya biyu ya ci gaba. Nan arewa kan ko show aka gayyace mu a fito gidan a ce mana za a yi show rana kaza, mu je wajen mawaƙi da zai zo ya show ɗin sai lokacin da ya ga dama zai zo. Sai nan arewa celebrities ɗinmu na arewa in ban da girman kai ba abin da kuka sa a gaba. Girman kai, girman kai ba inda zai kai ku wallahi. Ku rage wannan girman kan naku.
A jiya aka jarumi Dadi Hikima yana ba da shelar zuwa ta Roma dubun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. Lamarin da ya ɗauki hankali ake ganin me ya faru jarumin ya bar tafiyar ubangidansa Rarara da ya ɗauko tallan Tinubu, shi kuma ya koma wajen Kwankwaso duk da takarar da Rararan ya bashi a jam'iyyar ADP. Wanda tuni Allah da aka ba su takarar tare ya ajiye tafiyar, inda ya bayyana ya gaji da gafara sa bai ga ƙaho ba. Wanda wannan yasa ake ganin ko shi ma Abalan ya zuke ne ganin tafiyar ba za ta bulle ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima Abale Kosanda. Kun dai ga hular kun san menene dan Musa mai Allah. Ina kira ga masoyana na faɗin jihar Kano, birni da ƙauye ko ina, akan gobe da safi da yardar mai duka ina kira da ku fito mu je mu taro dan Musa mai Allah a kwanan ɗan gora da safe. Sannan ina kira ga al'umma, ina kira ina kuma ƙara jan hankali akan wani stigmatization da mutane suke yi. Duk wanda ka je ya ce maka in ka zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi asarar ƙuri'arka ko kuma ka lalata ƙuri'arka, ka kalli mutumin, in ka kalle shi ka ƙare maka kallo za ka gane wane ne shi. So ni dai ina kira ga al'ummar Najeriya baki ɗaya da ranar zaɓe da yardar mai duka wanda Allah ya bawa iko, kakkace wai kai ba wanda kake so ba za ka yi zaɓe ba, ko kuma an ce maka in ka zaɓi Kwankwaso ka lalata ƙuri'a ka, je ka zaɓa ka bawa Ubangiji kai addu'a, saboda mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so kuma a lokacin da ya so. So ni dai sama Najeriya ina tare da ɗan Musa mai Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba mu ikon yin zaɓe lafiya a kuma kammala lafiya. Tijjani na Gandu, kana da abin da zaka goga?
Babu abin da zan ce, sai dai mu ce mu haɗa kwana ɗan gora.
Da to gobe da safe in Allah ya yarda za mu duba, amma baka da jar hula akwai su a motoci na, Oscar Duku, ya za ka tsaya ana te mana kana kallon mu?
To Abali, ya Najeriya ne, man Tijjani, ya Najeriya ne?
Najeriya da ya darme daga sai dan Musa.
To ni tambaya gare ni. Idan aka ce menene namijin jimina? Menene namijin jimina, me zaka ce?
Dan Musa mai Allah.
Dan Musa mai Allah? To Najeriya sai dan Musa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.